Amawa kar su ɗauka yadda ya faɗa hakan ake. Amma abun da ya fi kyau mu ɗoro a kai shine wannan ayar da Allah yake faɗi: i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minin. Ku yi aiki, ya ku al'ummar musulmai, da sannu Ubangiji zai ga wannan aikin naku, Annabi Muhammadu zai ga wannan aikin naku, mumine ma za su ga wannan aikin naku. Idan mutum ya ce ya zo ya bata maka aƙida, ko ya bata maka matafiya, ko ya bata maka wani abu, je ci gaba da aikin da kake yi a kan. Idan ya bata maka ɗariƙa, ya ce ɗariƙa ba abu ne mai kyau ba, ya kawo wasu abubuwa munana, ya ce duk na ɗariƙa ne, kai je kai ta aikin ɗariƙan. Idan a anguwanku kake, ai mutanen anguwanku sun san me kake yi. In a garinku kake, ai mutanen garinku sun san me kake yi. In a jihar ka kake, ai mutanen jihar ku sun san me kake yi. In a ƙasar ku kake, ai mutanen ƙasar ku sun san me kake yi. Allah ya sani, Annabi ya sani. Idan Allah ya sani, Annabi ya sani, muminai sun sani, wanda ya ƙi sani ma kar ma ya sani, ba zai cutar da kai da komai ba. Saboda haka abin da nake nufi shine lallai karatuttuka yanzu a social media da sauran hanyoyi na sadarwa na TV da satellite da hanyoyin sadarwa na waya da sauransu, matasan mun da kashi 70 cikin 100 duka na raddi, wanda raddin nan sai dai mu ce an yi kawai an ji daɗi, an kare abin da aka ɓata, amma kashi a cikin 100 baya amfanan wanda ake wa 30, don bai sa shi ya rejecting ɗin abin da ya yi, sai ma ya ƙara wani abun da ba za ka iya ma magana a kai ba. Ya inganta a kwanan nan, kamar shekara ɗaya biyu nan, an yi magana, ba sai na kama suna ba, a ƙasar nan a Kano, cewa wani ya taɓa janabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tara malamai, an yi maganganu da shi. Kafin a tara malaman nan, na ji lokacin da aka tambayi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi cewa ana son a tara malamai ai kaza, ya ce shi a nashi fahimta kar ma a tara kowa, idan an tabbatar da yayi maganan a ɗauki matakin da za a ɗauka kawai. Saboda kutsawa cikin ma maganan maimaita laifi laifi ne. Janabin Annabi ba janabi ne da za a mai da shi abun wasa ba, ba janabi ne da za a ce wai wane ya ce wane bai ce ba. Manzo Allah ya wuce wannan martaban. In kai magana akan Shehu Tijjani ko kai magana akan Shehu Ibrahim, babu mamaki wani har yanzu bai san waye Shehu Tijjani ba, bai san waye Shehu Ibrahim ba, bai san waye wa'annan sadatun namu ba. To amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai ko wanda baya addinin musuluncin a duniya ya san waye Annabi Muhammadu. Sai dai Allah bai azurta shi da addinin bane kawai. Tunda Turawan Ingila da Faransa da manya-manyan kafiran duniya wanda suke tarihi kawai akan duniya, da yawansu sun yi littattafai akan sai da Rasulullahi. Akwai baturen da ya ce shi duk duniya ya duba bai taba ganin wani shakasiya guda ɗaya wadda ta taba shigowa duniya ta waje har da duniya akan abu ɗaya duniya ta karɓa gaba ɗaya ba kamar wannan mai suna Muhammadu Rasulullah ɗin. Wannan ya isa shaida. Alhaqqu ma shaida bihi al'ada'u. To idan dai har yanzu sai da Rasulullahi akwai wanda wai bai fahimci wane ne Annabi ba, to ya za ka iya fahimci Shehu Tijjani, ya za ka iya fahimci Shehu Ibrahim, ya za ka iya fahimci irin shehannan mu irin su Shehu Dahiru, Shehu Ibrahim Sale, Shehu Atiku, Shehu Sani Kafanga, Modibo Jelani, a Shehu Abul Fatihi da sauran manya, Shehu Gibrima da sauran irin wa'annan, ya za a yi bai taso ba ka waje har da shi wai ya fahimci matafiyan wa'annan ba? To saboda haka kirana da nake so na yi na ƙara yi shine ina kira da babban murya matasanmu mu koma karantarwa na ainihin ɗariƙan Tijjaniya. Da wannan ne muke fatan mu tsaya a wannan daidai wannan gaba. Muna fatan Allah ya saka ma wannan tasha tamu mai albarka da alkhairi ta Khalifa TV da kuma wannan barnamiji namu na ainihin nasiha ga matasanmu na Tijjaniya a bisa program na ainihin tarbiyya a cikin addinin Musulunci. Ni mai gabatarwa Tijjani Ahmad Bolari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
حبيب سلام عليك صلوات